Gabaki ɗaya Kano babu ɗan takara sama da Sanata Barau. Kuma duk wani shugaba, ko na wane ko na ina ne, ya gamsu da qualityn sanata, ya amince sanata ya zo ya takara. Kai, shi kanshi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kanshi ya amince Sanata Barau zo ya takara, saboda ya san babu wani wanda ya kai Sanata Barau quality, babu wani wanda ya kai Sanata Barau a zo a taimaki mutane. Shi yasa Kano ta Tsakiya muka gamsu, muka amince Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya zo ya ci gaba da wannan kujerar, ya sake takarar sanata.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko muna godewa jagora Sanata Barau Jibrin Maliya bisa ayyuka na alkhairi kuma da hidindimu na alkhairi da ake ta yi wa al'ummar jihar Kano da al'ummar Kano ta Arewa. Mai girma sanata, abin da kake Allah ya saka ma da alkhairi, kuma bayan ka Allah ya sa ta yi kyau, Allah ya sa tafi yau, saboda ko babu komai Sanata Barau ya nuna wa al'ummar Kano yana tare da su, yana ƙaunar su, yana kuma son su. To ni abin da nake so mutanen Kano su fahimta, mai girma jagora Sanata Barau Jibrin da shi da babban jagoran mu Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura, wallahi tallahi mutane ne na kirki. Ni duk duniya 'yan siyasa Kano yau su sani, daga wannan ranar duk wanda ya sani ma ya sani, wanda bai sani ba ya ƙara sani. Wallahi a siyasa, a 'yan siyasa, ba ni da sama da mutum biyu, ba ni da iyayen gida sama da mutum biyu. Idan ka cire Sanata Barau Jibrin Maliya, sai Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura. Idan ka cire su, sai manya-manyan hadimansu. Idan ka tafi gidan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura, ba ni da sama da Malam Dahir Ahmad Mai Huddadu. Idan na koma gidan babana dattijan arziki Sanata Barau Jibrin Maliya, ba ni da sama da Alhaji Adamu Abdullahi Karkasara, mai girma Jamilu Dan Kuda Kabo. Idan na cire ma waɗannan mutane biyun, sai kuma manya-manyan hadimansa, ba illa su shi Tuma da ake kunci da shi Yusuf Aliyu Tumfafi. Waɗannan mutanen tare da Bashir Yusuf Shuwaki, waɗannan mutanen su ne ni na yadda da su, na yadda da amana su, shi yasa nake bin su a siyasa. Kuma idan suka ce min can gurin gabas ne, ina iya tabbatarwa idan na tsaya na lura, ina iya ƙoƙari na don in kula wannan gurin gabas ɗin ne kuma in kare. Yasa ina gode na farko jagororin gidan Sanata Barau, waɗannan da na kama sunayensu na lissafa, ba illa abokina Jamil Dan Kuda Kabo. Ina sake gode mai da irin gwagwarmayar da kullum muke yi tare.
Wai Rinji, ka a ce fa da ga a baya ga irin tafiyar da ka taho da ita kake yi, yanzu kuma ka yi tsalle an gano ka, ka rasa tsaye da kafarka. Kai baka Kano ta arewa, baka Kano ta tsakiyar, sannan kuma baka inda APC ta ku ta dosa gaba
Ai APC mu inda ta dosa, in Allah ya yarda, mutanen Kano ina da kyakkyawan albishir na duk duniya. Duk jihar Kano idan yau ka zauna ka lissafa ta, ba ta da ɗan takara da ya zama mana dole irin mai girma jagora Sanata Barau Jibrin Maliya. Kano ta Tsakiya idan zaka zauna ka gama haɗa lissafi, duk lissafin da zaka yi, baka da sama da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura. To ni abin da yasa na kama layin su, abin da yasa na gamsu iyayen gidanmu ne, abin da yasa na gamsu su ne za su faɗa mana mu ji, abin da yasa na gamsu su Ɗahir Ahmad Mai Huddadi sun mana, ko babu komai yau Ɗahir Ahmad Mai Huddadi, banda ma kotu ta janyo ta daƙile mana wasu abubuwan na a daina wannan harkar ta taimakawa mutane na Kano ta Tsakiya. Duk da ba wai laifi ba ne na kowa, laifi ne na sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga. Duk da na ga wani abun kunya a satin nan, kuma ina yi wa mu al'ummar Kano ta Tsakiya jaje na irin abin da Sanata Rufa'i Sani Hanga. Sanata Rufa'i Sani Hanga ya tara mutane da basu wuce mutum 20 ba, wai zai musu empowerment na kiwon kifi, wai shi ma matarsa tana yi. Sanata Rufa'i Sani Hanga, ka ba mutanen Kano ta Tsakiya kunya, kuma ka ba mutanen Kano ta Tsakiya suna ta da na sanin zaɓarka.
Wai wannan ba abin a yaba masa bane ba, Rinji, da za a ce mutum ya zo ya tallafa wa mutanen da yake wakilta da tallafin jari da su dogara da kansu?
Dan Allah dan Annabi, A matsayin mu na mu da muke siyasa ko ma'aikata, ya za a ce Sanata Rufa'i Sani Hanga ya tattara mutanen da ba su wuce mutum 20 ba, ya ce wai tallafin kifi zai ringa basu? Wannan abun kunya ne. Kake gaya wa mutane matarka tana yi, to ka ringa gaya musu tunda matarka tana yi, mai isa baka fito ka faɗa mutanen Kano ta Tsakiya akawun ɗinka asusu kaza bane da shi? Sai mu koma Kano ta Arewa. Idan ka tafi duk Kano ta Arewa, ba mu da wani dattijo, ba mu da wani tsayayye Ba mu da wani wanda yau jihar Kano ta nuna alƙibla take buƙatar shi irin Sanata Barau Jibrin Maliya. Yasa mai girma sanata, a kula da 'ya'yan jam'iyya. Muna roƙon a zo yacce ake taimakawa mutane, ake ci gaba da taimakawa 'yan jami'an tsaro, wanda jami'an tsaro yanzu, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, ina so in tabbatar wa mutanen Kano, wallahi sanata da hannunmu mun je mun tarar da mashinan da sanata ya tara su guda 10,000. Na rantse da Allah, na je na gansu, suna cikin hoto a wayata, kuma mashinan nan sun kai guda 10,000. Mutanen Kano su fahimci Sanata Barau Jibrin Maliya shi ba awon igiya ya zo ba. Duk mutumin Kano idan ya kula, ga mashinan da sanata ya shirya wanda za a raba wa mutanen Kano ta Arewa, jami'an tsaro daga baki ɗaya da suke jihar Kano.
Wai Rinji, amma fa ana jiyo su al'umma wannan yankin suna korafi na cewa siyasar da suke yi ba a duba su, ba sa sharɓar roman demokuraɗiyya, su kansu a bushe suke. Kuma ka zo kana wannan zancen na wannan, ka a ce kai da ba a yankin kake ba, ka zo kana shaidar da ba ta gaskiya ba.
Mutanen Kano ne ma, saboda irin abin da Sanata Barau yake yi, suka gaji da abubuwan da yake yi, suka gaji ba zai yi ya zo iya Kano ta Arewa zai ringa ba. Shi yasa mutanen Kano suka gamsu, suka yarda da tsarin dole sai ya taho Kano ta tsakiya gaba, sai ya taho Kano ta tsakiya, ya taho Kano ta kudu, ya hada da arewan, ya toye takarar gwamna. Yasa Sanata Barau, dan girman Allah, ba mu muka dage sai kai takarar nan ba. Na rantse da Allah, kullum idan na tashi nakan tarar da message sama da mutum 100 sun kira, sun yi min magana akan a zo a dage sai sanata ya takarar gwamna.
Ina tsohon ɗan takarar ku?
Wani tsohon ɗan takarar mu?
Wadda kuka tsayar a zaɓen da ya gabata.
Tsohon ɗan takarar mu lokaci ya ƙare, kuma yanzu ai idan ka kula ya koma babban malami a Jami'ar Bayero. Kaga ai mutanen Kano sun samu sa'ida. Yanzu mai neman admission da Allah ya je, tsohon ɗan takararmu na gwamna yana can yana yin ƙurin duk wanda ba shi da admission ya ba shi admission. Amma wannan makarantar tsohon ɗan takararmu zai shafe shekara 8 yana cikin ta, Sanata Barau Jibrin Maliya yana gwamna. Idan ya gama, in Allah ya yarda, tun ba a jefa wannan gaɓar ba, akwai magajin sanata, amma magajin sanata ba yanzu a fara
Ana gani farin ji a yanzu haka ma fa ba ku da ɗan takara tsayayye wanda nan gaba a zaɓen 2027 za ku tsaye da shi kamar shi wancan tsohon ɗan takara.
Na rantse da Allah, ba na rantsuwa a harkar siyasa, amma yau na yi rantsuwa, na rantse da Allah, na rantse da Allah, duk jihar Kano, duk gabaki ɗaya Kano, babu ɗan takara sama da Sanata Barau. Kuma duk wani shugaba ko na wane ko na ina ne ya gamsu da kwalitin sanata, ya amince sanata ya zo ya takara. Kai shi kanshi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kanshi ya amince Sanata Barau zo ya takara, saboda ya san babu wani wanda ya kai Sanata Barau quality, babu wani wanda ya kai Sanata Barau a zo a taimaki mutane. Shi yasa Kano ta tsakiya muka gamsu, muka amince Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya zo ya ci gaba da wannan kujerar, ya sake takarar sanata. Amma abin da nake gaya mutanen Kano, wallahi sai mun ci gaba da addu'o'i.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, mutanen Kano, mu dage mu ci gaba da yi wa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura tare da shi da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, kuma in Allah yadda zaɓaɓɓen gwamna a 2027, saboda gwamnatin jihar Kano daga ɓarayin shinkafa sai ɓarayin abinci sai ɓarayin kaza sai kaza. Yau gashi yau harka ma ta lalace, yau ta zamanta na uku. Amma kafin na kai, ina so in gaya mutanen Kano wani saƙo. Mai girma Ali Aluwa kake da suna, wannan SSA na gwamna na harkar addinai, idan za ka koma ɓarin addini ka koma, amma ba zai yi ku zo kuna ci da addini ba, kuna faɗin Sanata Barau na karɓar mutane. To duk irin mutanen ku da ake karɓa, me amfanin su? Kun kasa taimaka mutane, kun koma gida, daga chief of staff sai gwamna sai mataimakin gwamna sai wasu jami'an gwamnati sai kuma gwamnan ɓoye, mutum huɗu su kaɗai ne suke cin gwamnati. Wannan abun kunya ne. Sanata Barau, muna godiya. Alhaji Abdulsalam, muna godiya, kuma muna gode wa Ɗahir Ahmad Mai Huda da bisa hidima da yake wa al'ummar jihar Kano.